Janyo mana naka. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka?
Sirrin girkin gidana shine Dahir Kori.
Ai ni ma da korin nake girki.
Irin wannan kake amfani da shi?
A'a, nawa ya sha bamban da wannan.
Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
Babu.
Ba irin wannan.
Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
To daushe ya sai dai in ce ma I'm sorry, ka faɗa hannun 'yan sari.
To.
Ka faɗa hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin, suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan.
To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana a tatsuguna da man jikinta?
To.
Ni na tashi da wannan.
To.
Ko kuwa?
A'a, ba komai.
To.
Ni ai na gida ne, kwashi wannan Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi.
To shikenan. Ni kwa na
Ai abin ya zo a daidai, wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Ni kwa na ga dashir.
Yawwa.
Ni na ga dashir.
To kama.
Ni na ga dashir.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdullahi, mai cibiyar magani ta Alƙalam Islamic Medicine. Cibiya ta Alƙalam ta tanadi ingantattun magunguna na matsalolinku na yau da kullum. Ina masu matsalar istimna'i wanda yake janyo kankancewar gaba, saurin inzali, sakewan jijiyoyin gaba da yawan mantuwa da rashin ƙarfin gaba. Wa'annan magunguna su ne magunguna wa'anda muke bawa masu matsala ta istimna'i. Dukkan irin illa da matsalar da ya ja maka, insha Allah kai amfani da shi a cikin kankanin lokaci za a rabu da dukkan wa'annan matsaloli. Wannan shine magani wanda muke bawa masu matsalar ƙarancin maniyyi, tsinkewar maniyyi kuma matsalar rashin haihuwa. Wannan magani shi muke bayarwa, da izinin Allah a yi amfani da shi za a rabu da wannan matsala. Ina masu matsalar sanyi, infection, gonorrhea, syphilis da ma dukkan nau'o'in sanyi. Insha Allah wannan magunguna su muke bawa masu matsalar sanyi, a yi amfani da shi a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar ciwon hanta. In dai ciwon hanta ne yake damun ka, duk irin illoli da matsala da ciwon hanta yake baka, kai amfani da wannan, insha Allah za a rabu da wannan matsala. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar sikila. Insha Allah aka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, da izinin Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar ƙwalsa kuma mun tanadi wannan magani ne domin ku. Wannan magani ana amfani da shi ne da zuma. Insha Allah in dai matsalar ƙwarsa ce mai sa kumburin ciki, riƙewan baya, riƙewan haƙarƙari da ma ciwon jiki ko ciwon kai ko zafin jiki, insha Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar diabetes, bi ma'ana ciwon shuga, masu matsalar cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, kuma dukkan mun tanadi ingantattun magunguna domin ku. Na masu matsalar typhoid, malaria, dukkan ku ban barku a baya ba, mun tanadi wa'annan magunguna ne domin ku. Alƙalam Islamic Medicine mu ne ake wa laƙabi da sai an gwada akan san na ƙwarai, saboda ba ma yin cuta daban magani daban. Sai mun tabbatar da abin da yake damun ka kafin mu baka magani. Akwai magunguna da dama waɗanda ba mu ambace su a nan ba saboda ƙarancin lokaci. Insha Allah ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar lambobin mu ko kuma ya mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Zai iya ziyartar ofishinmu da ke nan cikin garin Kano a nan ƙarshen Zoo Road, Sheka 'Yar Kasuwa Plaza, ko kuma brancinmu da ke cikin garin Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke ce sanadin farko, sannan ke ce sanadin komai.
To, wannan dai ba wani abin damuwa ba ne. Abin dai da muka sani guda ɗaya shine, idan dai har yana da laifi, dole za mu hukunta shi.
A ranka ya daɗe, wannan ai hujjojin a bayyane suke. Hujjoji ne a bayyane ƙarara cewa Alƙasim yana da hannu a wannan sabgar.
To ai mu hujja guda ɗaya ita ne muke da ita kawai rak. Shine yana daga cikin samarinta.
Ako in dai wannan ita ce hujjan da aka riƙe dan ya taɓa yin soyayya da ita, to a cikinmu nan ma fa wani ya taɓa yin soyayya da ita, ba iya Alkasim ba ne.
Wa kenan?
Jabir.
Yallaɓai, gaskiya wannan issue ba shi da alaƙa da wannan al'amarin, saboda shi Jabir fa abokina, amini na ne. Amini na ne wallahi ranka daɗe. Wannan issue ne na cikin gida.
Childhood, tare muka tashi.
Shikenan, ba damuwa.
Mun gode sir.
As far as akwai nambobin ku a nan, so ina ganin za ku iya tafiya. In ya so idan muna da buƙatar ku za mu kira ku.
Mun gode ranka daɗe.
The only thing dai da muke buƙata shine in mun yi kira a zo, don kada mu nemi mutum.
Mun gode. A shirye muke duk lokacin da ka neme mu kam za mu zo mu amsa kira. Kuma za mu ba da haɗin kai wa hukuma domin aiki ya tabbata kuma a fito da gaskiyan gaskiya.
Kamar yadda na maka bayani tun a waje, ni ne dai wanda nake bincike game da ɓatan 'yarku Jawahir. Idan babu damuwa, zan so in yi wa mai ɗakin naka wasu 'yan tambayoyi.
Ba damuwa, za ka iya mata dukkan tambayar da kake so.
To.
Ta fi ni sanin komai akan ita yarinyar. Don haka yanzu za ka iya mata tambayoyin duk da kake so wanda za ka buƙaci, za ka gamsu. Kin ji abin da aka faɗa? Sai ki saki jikinki sosai, ki faɗa ma dukkan abin da kika sani.
Shin akwai wani abu da ya bayyana, alamomi da kika gani a fuskarta na jin daɗi ko kuma rashin jin daɗi da suka bayyana kafin auren ko kuma zuwa bayan auren?
Gaskiya Jawahir ba mai fushi ba ce. In dai kaga ta yi fushi to sai dai abin idan ya taɓa mata zuciya. Amma dai a sati 3 baya wanda shine ta shigo min a wani irin yanayi.
Damuwar nan ta yi yawa. Tun mutane ba sa ganewa ga har ya fara fitowa fili ana ganewa. Kin ga, kar ki bari damuwa ce wa rayuwarki illa, ba fa yaudararsa kika yi ba.
Abin ne da ciwo, ni na rasa ya aka yi Jabir ya samu wannan cutar.
Allah masani. Allah shi ya bar wa kansa sani. Ki yi haƙuri kin ji ko? Ni kin ga yanzu zan koma.
Aisha, har za ki koma?
Eh mama.
To a gaida gida.
Za su ji sosai.
Na gode.
Ki haƙuri.
Na gode.
Jawahir.
Na'am mama.
Na ga kamar tun da kuka shigo da akwai abin da yake damunki.
Mama, abin ne da ciwo. Ana zaton wuta a maƙera kuma sai ga ta a masaƙa.
Ban gane ba.
Ba na faɗa miki za mu je gurin gwajin jini ba ni da Jabir? To sakamakon ya fito, amma abin mamaki sai aka samu Jabir da cutar nan mai karya garkuwar jiki.
Anya kuwa nasa ne ba na wani aka bashi ba?
A'a mama, namu ne gashi nan har da sunayen mu a jiki, ban sanya aka yi haka ba.
To Jawahir, yanzu haƙuri zaki. Wannan auren ba zai yiwu ba.
Mama wai kina nufin rabuwa za mu yi ni da shi?
Sosai.
Amma fa ina son shi.
Wannan shine ranar da ba zan manta ba da na ganta ta shigo min a cikin damuwa sosai.
Shin babu wani sa'insa tsakaninta da wani ko kuma suka yi rigima da wani kafin lokacin auren ko bayan auren?
Ko ɗaya, sai ana saura kwana 2 bikin na ganta ta canja yanayi. Sai nake ce mata, Jawahir, ki gaya min abin da yake faruwa. Kawai ta ce min, mama, wannan abun ba mai sauƙi ba ne. Abin da na sani kenan mun yi da ita.
Shikenan, na gode. Dattijo, na dawo gare ka.
Ina jin ka.
Ka san an ce mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke zuba mai.
Gaskiya ne.
Ku ne waɗanda kuka fi kowa sani, kuma haɗin kanku shi zai bani daman iya yin aiki na yadda ya kamata.
Insha Allah.
Shin kai baka samu wasu 'yan canjijjika ba ko kuma nau'in wani abu da ka gani wanda yake saɓanin abin da ka sani da game da Jawahir?
Babu wani abu, kamar yadda na faɗa maka kafin mu shigo. Na ce mu zo wajen mahaifiyarta domin ita tafi zama da ita. Kuma ka san su shi sha'anin mata tsakaninsu ba sa iya kasa faɗawa 'yan uwansu matsalar da take damunsu, musamman ma 'ya da uwa. Saboda haka ita tafi ni sanin komai wanda za ta gaya ma dangane da wannan yarinya.
To, ni dai aiki na ya kammala. Duk abin da nake nema na samu. Sai abin da ya rage kuma da zan je in ƙarisa a waje. A taya mu addu'a.
Insha Allah.
Zan je in yi bakin ƙoƙari na, sannan mu san makamar zaren.
Allah ya taimaka.
Idan ya kama in dawo ne akan wani abu zan iya dawowa.
Ba damuwa.
To, na gode. Ni zan tafi.
To, zan ɗan taka.
Yau.
Ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba.
A gaskiya Umar, tsakani da Allah abun da kai min wallahi ban ji daɗi ba. Haba Umar, ya za ka je gurin ofisa ka dinga bada labari, kake bada labarin abun da ya raba ni da Jawahir? In ba Umar so kake ka tona min asiri duniya ta san cewa ina ɗauke da wannan ciwon ba, akan me za ka dinga bada labarin abun da ya raba ni da ita?
Kaga Jabir, ni fa ba wai na ba mu ofisa wani bayani bane akan ka ko dan wai a zarge ka ko in ce wai kai ka ɗauke Jawahir.
A'a da Allah, a'a da Allah. In ba haka ba to akan me za ka je ka dinga bada wannan labarin? Akan me za ka je ka dinga faɗa haka Umar?
Shikenan, naji, ka yi haƙuri. Hakan ba za ta ƙara faruwa ba, bakina na sami sakata ba.
Gaskiya Umar baka kyauta min ba. Allah ya isa.
Ikram kenan.
Na'am, barka dai.
Baki mamakin gani na a nan area ba?
Gaskiya.
Ai tunani ne na ce lokacin tashi aikin ki yayi, maimakon na je ban same ki a can in ƙara dawowa nan, gara in zo in kasa in tare har zuwan da zaki, kuma sai gashi na yi dace.
Babu komai. Yanzu dai Allah ya saka samo mana bakin zaren.
Tukunna dai.
Me kenan?
Shin tukunna Ikram, waye Jabir a wajen Jawahir?
Tsofan labari kenan. Jabir da Jawahir sun yi soyayya a da kafin wannan matsalar ta zo ta faru.
Wace irin matsala?
Lokacin da ya kai kuɗin aure gidansu, iyayen suka ce ya kamata su je a yi gwaji domin a ga lafiyan kowa kamar yadda suke a yanzu.
Ina jinki.
Bayan sun je sun karɓo result ɗinsu, a nan ne aka tarar da Jabir yana ɗauke da cutar HIV. Daga nan ne maganan auren su ya lalace, sannan kuma aka rufe abun babu wanda ya sani. Bayan nan kuma shi kuma sai je ɗauko Hafiz ya ce ya aure ta.
Dama haka ne? Wai, a yanayi na aiki irin namu ba za mu fasa bincikar kowa ba, tunda abu ne wanda ya shafi kowa a cikinsu.
Haka ne.
Thank you. Thank you, Ikram.
Kar ka damu. It's my job.
Thank you.
See you next time.
Yawwa.
Yallaɓai. Ka kira ni tun ɗazu na zo, na zauna kuma gashi ka ƙura min ido. Har yanzu baka ce mun komai ba. Ya kamata ka sanar da ni me ya faru, sannan kuma me dalilin da ya sa ka kira ni nan.
Na zira maka idanu ne don in tabbatar da gaskiyarka, saboda an ce alamar zuciya a tambayi fuska. Jiya, lokacin da kuka zo nan tare da su Jabir, ka furta sunan shi, wannan dalilin ya jefa shi cikin wuni-wuni da rashin gaskiya. Sakamakon haka ne ya sa na kirawo ka, don ka yi mun bayani akan abokan naka.
Yallaɓai, ba wai na ambaci sunan Jabir ba ne ko don ina zargin shi da sace Jawahir. Hasali ma kowa ya san Jabir cewar mutumin kirki ne, kuma ba shi da wata matsala kwata-kwata.
Ba shi da matsala, mutumin kirki ne, kuma ka sa sunan shi?
Yallaɓai, duba da cewar Jabir ba wanda ya kai shi daɗewa tare da Jawahir suna soyayya. Wallahi yallaɓai, ko shi Hafiz ɗin da yake a matsayin mijinta ma bai daɗe da ita ba kamar inda Jabir ya daɗe da ita. Kuma na ga Alkasim da ya zama kuna ana zargin shi bai kai shi shi ma daɗewa da ita ba. Wannan shine kawai dalilin da ya sa ka ga na ambaci sunansa.
Tashi ka je.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Anwar Kamshi Islamic Medicine, ku zo ku gwada, duk mai cuta ga magani.
Assalamu alaikum al'umma. Sunana Dr. Musa Usman Abdallah.
Sunana Jazuli Muqaddas Kabara, wanda aka fi sani da Malam Wakataba.
Sunana Ummu Salma Sani.
Shin kina buƙatar ki zama sarauniya ko da baki da sarauta? Ko kuma kina so ki zama ɗaya tilo daga ke sai ke? Burin kowace 'ya mace shine ta zama abar alfahari a wajen mijinta. To a cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine muna canja amare tare da matan aure da ingantattun magungunanmu domin samun zaman lafiya a tare da mazajensu. Baya ga haka, samun gamsuwar jin daɗi da ƙamshi mai ratsa zukatan miji yana daga cikin abin da muke da shi a cibiyarmu ta Anwar Islamic and Traditional Medicine.
Ta kawo muku magani kamar maganin hawan jini, matsalar ƙwaƙwalwa, ciwon suga,
ƙoda, ciwon sikila, matsalar haihuwa, ciwon olsa da dai sauransu.
ciwon hanta,
A cibiyar mu ta Anwar muna ba da maganin sanyi na infection na mata.
Maganin sa na HIV ya kasu kashi uku. Kashi na ɗaya wanda ba su taɓa karɓar magani ba. Kashi na biyu wanda suka karɓa a wani gurin ba su dace ba. Kashi na uku wanda ciwon ya daɗe a jikinsu, sun karɓi magunguna a wasu guraren amma cutar ba su warke ba. Wanda insha Allahu ina laƙanin nan na rubutu wanda idan an sha za a samu waraka da yardar Allah.
A maganinmu na istimina'i da muka yi masa laƙabi da masturbation flusher,
wanda yake wanke duk illolin da ya yi wa mai ɗauke da cutar.
Wato masturbation flusher.
Akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3.
Level 1 nau'in da ba su da aure. Level 2 nau'in da suke gab da yin aure. Level 3 nau'in da sun yi auren ba su samu haihuwa ba. Da izinin Allah idan ka zo cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine za mu baka ingantaccen maganin masturbation, zai yi ma flushing ɗin duk matsalolinka da yardar Allah.
Za ku iya tuntuɓar mu a cibiyarmu da take a Zoo Road, Gandun Albasa, Atiku Abubakar Road, kusa da Primary School. Sannan kuma za ku iya samun mu a cikin garin Misau, jihar Bauchi, Jajeri, kusa da Mangwarori, Tsangayar Gwani Malam Abdulrahman Mai Tawaga.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Kankara Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa.
Har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila. Domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. A yanzu naira 15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Jawahir, Jawahir. Kin san wani abu? Wallahi sai yanzu na ji daɗin iskar duniyar nan. Yanzu nake shaƙar iskar nan, nake jin daɗinta a cikin zuciyata.
Ni kaina sai yanzu nake jin na samu cikakkiyar dama. Kuma daman ka san Bahaushe ya ce wani hanin ga Allah baiwa ne.
Gaskiya ne. To amma da baki same ni ba fa?
Gaskiya ba zan iya kwatantawa ba. Kawai dai na san maybe zan iya ƙara rayuwata ba tare da na yi aure ba.
To, amma in dai haka ne, ni kuwa gaskiya na yi sa'an mata.
Ni ma na san na yi sa'ar miji, shi yasa da na rasa wancan ma ban damu ba.
Jawahir kenan.
Ko kana tantama?
A'a, ga gaskiya na wani tantama nake. Haka Allah ya kaddara mana.
To shine ni ma dai abin da na gani, kawai dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin, Jawahir.
Hafiz. Har yanzu kai ba za ka daina wannan tunane-tunanen da kake yi ba? Sai ka ja ma kanka wani ciwo.
Wallahi Hajjaju, tunanin da nake, wallahi tun ranar da wannan abin ya faru na Jawahir ɗin nan. Wallahi Hajjaju, ban san a irin halin da take ciki ba. Ko tana cikin ƙoshin lafiya, ko dai tana cikin wani yanayi, wallahi ni dai ban sani ba, shi yasa nake tunanin nan.
Amma Hafiz, kar ka manta, Allah fa ya san halin da kake ciki. Yana sane da kai. Dan Allah ka daina wannan tunane-tunanen.
Gaskiya ne, mama.
Dan Allah ka daina wannan tunani haka.
Shikenan, zan daina insha Allah.
To shikenan. Maryam.
Na'am ma.
Maza ku je. Ki ce mata ga ragowar cikon nan sai ta baki ki kawo mini. Ku tafi da Hafiz ma.
To da shi zamu tafi?
Eh, ko ma samu ya daina wannan tunane-tunanen. Hafiz, ku tafi tare.
To mama, mashin ɗin nawa ne ma ina ga kamar yana da Mama, mu je in kai ki.
To. Sai mama, sai mun dawo.
Sai kun dawo.
Kai ne ka turo a kira ni?
Ya, ni ne.
Kai ne kake nema na?
Kwarai kuwa. Sunana Sharif. Sannan na fito ne daga
Ai ko baka faɗi kai wane ne ba. Daga yanayinka na san kai waye. Kawai ka faɗi me yake tafe da kai.
Wow. Ta nan kika bullo? Ok, na zo ne in miki 'yan tambayoyi game da Hafiz.
Ni ce wacce na yi kidnapping ɗin Jawahir. Ranka shi daɗe. Sauri nake yi, akwai inda nake so in je kuma kaga is very important.
Akwai 'yan tambayoyi da nake so ne miki game da kalaman da kika furta ɗazu.
To ai na san da ɗan sanda na faɗawa, da tunin yanzu sun ɗauki mataki. Amma kai na ga aikinka ba haka kake yi ba.
A sanin makamar aiki irin nawa, na san zai yi wahala ya kasance gaskiya ne abin da kika faɗa min ɗazu.
Amma sai ka duba ka gani. Inda ni ce, angon zan ɗauke. Sai ka duba tsakanin macen da namiji, wa yake da alhakin ɗauke Jawahir.
Bincikenmu zai tafi akan kowannensu, including you.
Yanda kuke da ƙwarewa, na san za ku gano wanda ya amaryan wancan mayaudarin. Ni na wuce, sai an jima.
No problem, time will tell.
Ke ce sanadin farko, sannan ke ce sanadin komai, ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba.
Wai kuwa ka kalli fuskarka kamar wanda aka gaya wa saƙon mutuwa?
Jawahir, ba za ki gane ba ne. Ba ki ga yadda muka je cikin gidan nan ba, kina gaishe da mama, ki ga yadda take karɓa.
Na gani mana, abu ne guda ɗaya. Mama ba ta sona, kuma alamu sun nuna kowace irin biyayya zan mata ba za ta so ni ba.
A'a Jawahir, kar ki faɗi haka. Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki. In dai akan wannan al'amarin ne, insha Allah ni zan yi ƙoƙari zan shawo kan abun. Kin ji?
Zan yi farin ciki idan haka ta kasance.
Kar ki damu. Insha Allah zan yi ƙoƙari iya ƙoƙarina kuma za ta baki dama in Allah ya yarda. Kin ji? Mu je.
Ke ce sanadin farko, sannan ke ce sanadin komai, ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba.
A'a, Hafiz. Har yanzu ana zaunen dai?
Wallahi.
Sannu. Ya aka yi?
Yawwa, dama mama akwai magana da nake so mu yi da ke. Na ce wannan al'amarin in dai bai miki daɗi ba, tun da wuri kada mai nisa, gara kawai in janye. Ina ga shi hakan shi ya fi alkhairi. Saboda ke mama, ke ce fa jin daɗin rayuwata, ke ce farin cikina. Ke kika koya min tarbiyya, kika sa ni a makaranta har na kai wannan matsayin na kawo mutane har suke sha'awar mu'amala da ni. Amma in dai ba kya son wannan al'amarin, To wallahi ni na haƙura tun da wuri, mama.
Hafiz, ni ban ce ba na son Jawahir ba. Gani nai Jabir ya taɓa zuwa ya kawo min ita a matsayin matar da yake so ya aura. Sannan yanzu abu bai yiwu ba, kuma ake ƙoƙarin a haɗa ka da ita. Shi me yasa bai aure ta ba?
Mama, wannan zancen ai mun riga mun rufe zancen nan. Wannan sirri ne tsakanin ni da ke. Muka ce wannan zancen ba wanda zai ƙara da wannan magana.
Hafiz, na ji kuma na amince. Amma
Amma me, mama? Kawai abin da nake so da ke, don Allah, kawai ki sa albarka a wannan al'amarin. Allah ya tabbatar mana da alherin, mama.
To shi kenan. Allah ya wuce mana gaba.
Amin, amin, mama. Amin, mama. Mama, ni zan fita.
To, shi kenan. Sai ka dawo.
To.
Mama fa ta san yadda muke da Jawahir, shi yasa ta gaya maka haka.
Kai, ka ga irin wahalar da na sha akan shawo kan Jawahir kuwa? Wallahi ba ƙaramin dabaru ne ba na tattaro ta tukunna na samu kanta.
Allah. Gaskiya ne, na san ka baka da dama. Ni ban ga Umar ba.
Umar yana gida, ina ga mu je mu same shi bayan mun gama tattaunawa.
A to mu ƙara samu duba shi.
Alkasim. Alkasim. Alkasim, magana nake. Alkasim Sani. Alkasim. Alkasim.
Subhanallah.
Ke ce sanadin farko, sannan ke ce sanadin komai.
Ni dai Alhabib zani.
Wannan wani irin abu ne? Wai sako a ce daga Kano zuwa Kaduna a ɗauki ɗimbin awanni masu yawa ba a samu ba?
Magani Alhabib dai suna nan kafa sansani.
Sun kashe wayar ko? Yanzu gaba ɗaya duniyar nan ta lalace. Mutane ba su da riƙon amana da gaskiya, musamman ma a kasuwancin yanar gizo.
Ku kwantar da hankalinku, ga saƙonku ya zo.
Sa ku zo mu je. Samari ku zo mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai ni ba a Habib na yi odan magani ba, ya aka yi haka?
Wannan da kake gani, gaskiya da amana da kuma cika alƙawari, sai Alhabib Islamic Herbal Medicine.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ku zauna domin ku samu gamsuwa game da cibiyar Alhabib.
To abin babba ne wayan gozo mu da mu samu guri mu zauna.
Yawan ƙorafe-ƙorafe na marasa lafiya wajen samun tangarɗa game da saƙonnin magungunansu. Shi sa cibiyarmu mai albarka ta Alhabib muka ɗauki ɗamarar gaskiya da amana da kuma cika alƙawari a matsayin takobin yaƙi don faranta ma marasa lafiya da ingantattun magungunanmu ta hanyar tura saƙo su isa cikin aminci tare da tarbar marasa lafiya idan suka ziyarce mu cikin faram-faram da tausasa kalamai a gare su.
Masha Allah.
Yaɗo da ciwon HIV ya yi a duniya, hakan ya sa aka gaza samo maganinta, a yayin da a cibiyar Alhabib muna da ingantaccen maganin cutar HIV wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai zama jikin shi lafiya ƙalau, tamkar bai taɓa haɗuwa da wannan cutar ba.
Dr. Abubakar ya samu ƙwarewa na karantar Science and Laboratory Technology, wato SLT.
Ma'ana ilimin fannin gwaji a kimiyyance da fasaha. Hakan ya ƙara masa ilimin gano dukkan cutar da ke jikin mutum kafin a ɗora shi akan magani.
Daga cikin lalurar da ke damun mu mata shine rikicewan al'ada, wanda kan iya haifar da ƙarancin sha'awa, ɗaukewar ni'ima, ciwon mara da kuma sauransu. Cibiyar Alhabib ta tanadar da magunguna da za su kawar da waɗannan matsalolin, tare da ingantattun maganin rashin haihuwa, infection da kuma sauran matsaloli da ke damun mata.
Muna da maganin hepatitis type A, B da kuma C.
Sanyi, sikila, ulcer da kuma istimina'i.
Haka zalika muna da maganin basir kowane iri ne. Muna da maganin ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon kunne.
Muna da maganin iska wato sihiri, sammu.
Adres ɗinmu yana nan a garin Kano, wato a titin Gandun Albasa kusa da Diga, Aminu Inuwa Plaza, shago mai namba 20.
Sai ƙasar Nijar kuma muna garin Maraɗi.
Masu buƙatar maganinmu za ku iya samun wakilinmu a ƙasar Saudiya, ma'ana a garin Makka da kuma garin Riyadh.